Mana da sunan Allah mai tsarki, mai kowa, mai komi, mai iko akan komai a inda ya so, kuma hakan shine daidai. Dukan tsira, daraja, aminci su kara tabbata ga fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, kamar dai yadda aka sani ko in ce aka saba, kamar kullum kamar koyaushe, yau da ma dai zan iya cewa da ɗaukacin masu sauraron mu a halin yanzu waɗanda ke kasancewa tare da mu na gida da na waje, 'yan uwana, yayannina, ƙannena da iyayena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da kuma saduwa da wani sabon shirin na kaɗe-kaɗen Kannywood tare da ni. Sunana Ibrahim Salisu IS ɗan Gombe da La Radio muryar zamani 88.5 zangon FM a daidai wannan lokaci. To mai sauraro, kamar dai yadda aka saba kuma insha Allahu dai za a ci gaba da ɗorawa a haka a cikin shirin namu mai farin jini, mai albarka, mai matuƙar daraja na kaɗe-kaɗen Kannywood. Ana yi muna jin daɗi kuma ana bari muna jin wani iri haka dai ɗan wanda ya kasance dai ko a ce ana bari muna jin iya ne. To wannan haka yake, da fatan dai an tashi lafiya, kowa da kowa muna lafiya. To Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya. Wani haka yake da ma duniya baki ɗaya. To za mu je ga mabuɗin kunnen mu dai.
Ina son ki malama, ina son ki, ki karɓe ni zuciya tana baki bai ɗaya. Ni ƙaunar ki har cikin mafarki na, tunanin ki ya zamo abinci na, nufi na ki ban masauki in zauna, ki ban sirrika na zantukan ƙauna, hakan za ya samu shirya soyayya, mazauna a tare babu jayayya. Soyayyar mu za ta kama kan hanya, a zancen mu babu ƙarya sai dai ko gaskiya. Malama, malama, ina so a yau na ba da labari akan malamar mazantukan tsari, karatunta ya kasance mai tari, ɗabi'unta sun kasance ba sharri, hakan ya hasa zuciya ta juya, a tayin guda ta kama soyayya. Yaya zan yi gane ɗalibi kayya, akwai haɗari ga wagga soyayya kunjiya. Yana son ki malama, yana malama, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. A yanzu ga za a yi ta ba shakka, wata rana ta shigo aji haka, tana koya gaskiya akan harka, lesson ɗinta ya fito akan haka, sai na ce malama ina da tambayya, a nan ta ce yes ka tashi babu jayayya. Na ce ki mun wasiri sabida soyayya, fashin ɗin da zan yi na fushi ko na yi dariya. Yana son ki malama, yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. To ana haka malama, ana haka, sai ta ce min ɗalibi ina jinka. Na ce mata gaskiya kika yi ɗauka, lesson ɗinki ya fito akan haka, sai na ce anti karki min ni jayayya. Shiga ta ki ta yi kyau sarauniya, ga gashin ki yayi ko a Indiya, ni dai na mato akan ki zance na gaskiya. Malama, yana son ki malama, yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. Suka yi duk kilasta ko ina tsit ne, na ce malamar mu ya ciki gane, kalmar so fa babu aibu gaske ne, sannan shi idan ya hau kawawa ne, bai zaɓi ga tsoho ko kwa yarinya, idan har mutum yana da jayayya. Kuban amsa nan a take in juya.
Na janye a so da malama ta gaba ɗaya. Yana son ki malama, yana malama. Ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. Wannan malama ta tafi ce aji, ta je gun firinsifal ta ce kaji. Akwai ɗalibi guda da baya ji, ya cancanci hora kan ya kai daji. Hauka ce ta haushi za ya hau jinya, da ni yayi nufin ya shirya soyayya. Ta ce ɗaliban gabai da tarbiyya, ku kamo shi nan a ɗaura ɗan iska kunjiya. Wayo malama. Firinsifal ya ce a je a kamo ni, a nan take ɗalibai sun same ni, wajen su bakwai sun ka tafke ni, cikin sakan 5 da sun ka kawo ni. Na ce firinsifal zan so ka ɗan shirya, ka ba ni kunnuwanka babu jayayya, ka auna so da ƙauna har da soyayya, wane yake biyar jini cikin su ka ɗau ɗaya. Yana son ki malama, yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. A sanya ɗalibai suna ta duka na, nufi na su ga ƙarshen hauka na. Zafin duka shi ya ƙara zance na, na ɗan tashi malama kina ra'ina. Ki san so fa ba a yinsa da ƙarya, sannan kar ki zaci ne rashin kunya. Komai zaki ba ni janye soyayya, don kin mamaye bikin zamo rai gaba ɗaya. Malama, a nan zan taƙaita wanga labari, na biyunsa za ya zo a kan tsari, ku tarbe mu nan gaba ku saurari, ta sigar da nai wa malama tsari, har ma ta ce ta karɓi soyayya, ta ce da ni suwita na ce hayya, ta ce da ni hello na ce mata haya. Ku biyo ni za ku gane kalmar gaba ɗaya. Yana son ki malama, yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. Ina son ki malama.
To madalla, barkamu da dawowa. Na san dai an ji daɗin mabuɗin kunnen namu na yau, musamman ma masu sauraro an cika musu burukansu, domin a kowane shiri masu sauraro ba su da waƙar da suke so a yi musu mabuɗin kunne da ita, ko in ce kuke tura mana saƙonninku kashi-kashi kowane lokaci, kuma yau da wuce waƙar malamar makaranta. To baƙonmu, muna maka barka da zuwa. Da farko kafin mu je ko ina, ka gabatar da kanka ga masu sauraro domin su san da waye muke tare kafin mu ɗora a cikin shirin namu.
To masu saurare, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Abubakar Y Adam Rijiyar Lemo Koren Bene. Shine sunana.
To da Malam Abubakar muke tare kenan. To alhamdulillah, Malam Abubakar, ka san akan taka matakai ko in ce akan kai matsayi ko in ce ka kai na'am mataki kamar irin na waƙa ko kuma wanda kake ciki, Malam Abubakar Koren Ganye.
A Koren Bene dai.
Ok, to abin da yake faruwa ko in ce abin da nake so in sani a nan, Malam Abubakar, kaga kaman kai yanzu wannan waƙoƙi da kake yi, kamar yadda nace ka gabatar mana da kanka, dole zai kasance akwai gwagwarmaya da ka sha ko kuma inda ka taso, ka taso a unguwa kaza, ka yi makaranta kaza, ka yi waje kaza, sannan wace irin gwagwarmaya aka sha kafin ma dai a zo ga wannan shi kansa waƙa da ka zo ka kasance yanzu ka tsinduma a cikinta, ko in ce ake fafatawa tare da kai a cikin masana'antar Kannywood, kai ma kake ba da gudunmawar da ya dace kamar haka.
Eh to gaskiya ne, kamar dai maganar da kai ta baya, ka ce Koren Ganye, to ba Koren Ganye yake ba, Koren Bene.
To ai na ji ka gyara, masu sauraron kuma sun ji ka.
To shine. Amma da farko dai gaskiya ni an haife ni ma a nan unguwar Rijiyar Lemo. Na layin Ɗaiba, nan Ɗaiba layin gidan na gangare, sannan na girma a nan na taso, sannan kuma daga nan zama ya taso da ni na dawo nan Bacirawa kenan, titin Jajira, nan Koren Bene da nake nan a zaune gaskiya. To shine kuma a nan na an haife ni dai, na baro a baya, an haife ni a shekara ta 1900 da bakwai, 97 kenan. Sannan kuma na girma a nan, na yi karatun addini, na yi karatun boko a nan Bacirawar Tukwane firamare, sannan kuma na zo na yi sakandiri ta a nan Kadawa. To a iya nan gaskiya na kammala na tsaya, kuma zuwa gaba za a iya ci gaba da karatun gaskiya.
To Ubangiji Allah ya bada yanda za a yi wa Adam. Da alama dai ka shigo da zafin ka gaskiya, alamomin ka duk wanda ya kalle ka ya ga fuskar ka, na san masu sauraro su ba ganin ka suke ba, amma ni da nake ganin ka ni na ga kamun kama da wanda ya shigo da zafin sa.
To da
wannan ne yasa gaskiya kafin mu shiga tattaunawar tamu ga dangadan shirin namu ya kankama, kan mu je ko ina ya kamata ka ba mu wace waƙa ka zo mana da ita wadda za a yi mabuɗin kunne da ita a cikin wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood a matsayin tsaraba. Ya ake ciki?
Gaskiya ne. To yanda ake ciki na shigo da ita gaskiya Kamar na zo da masoya na Za a fara wannan domin a turara sun har kalmar tasa mana.
Allah. masoya. Kasata dai ba dai ka ara ba. To wai Adam, me ya ja hankalinka kai wannan waƙa ta masoya kafin mu je mu saurare ta? Shin menene ma jigon waƙar? Ka san ba wai kawai gaba gaɗin mu tayi mu kunna ɗin ba, ya kamata a yi mana cikakken bayani akan menene ma jigon ita kanta waƙar.
Gaskiya ne wannan, kai ma ka zo da To gaskiya ne, na yi wannan waƙan ne sakamakon masoyan na, kuma ka san ita harkokin namu da yanda yake, kuma koma me za ka yi a rayuwarka to dole sai da masoya.
babban batu.
In dai masoya za su dinga baka ƙwarin gwiwa, ai dole ka abin da za su so kuma ka ji daɗi, kuma in dai za ka samu ƙwarin gwiwa su dole ka ji daɗi Ƙwarin gwiwa su ne yake Tunzura ne nake jin daɗi, nake musu abin da suke so.
zai tafi da kyau gaskiya ne. kuma gyara aikinka.
To shi yasa na yi musu wannan waƙar masoya, jin daɗin su, su ji daɗi sosai.
kake ta zubo kalamai To Abubakar, ka yi magana akan ƙwarin gwiwa da masoya suke baka, shine kusan jigon abin da ya sa ka buga ita wannan waƙa wadda za mu tafi za mu yi mabuɗin kunne da ita a halin yanzu.
gaskiya ne
To shin wani irin ƙwarin gwiwa masoya suke baka wanda ya sa har ka yi tunani, kai nazari, ko in ce ka je ka duba ka ce za ka yi ita wannan waƙa? Yana da kyau masu sauraro da mu da su da kai ma kanka ka tuna, ko in ce domin hakan zai saka farin ciki da shauƙi a cikin al'amuran namu baki ɗaya. To don haka waye Adam, wani irin ƙwarin gwiwa ka samu kwanci da kake magana a kai?
Gaskiya ne. Ƙwarin gwiwa kuwa gaskiya ana bani shi sosai, domin a baya ma ni sadda na fara yin waƙoƙin nawa, Na yi ina ganin cewar uwa ma ba zan kai matakin da nake a yanzu ba, don domin a baya ma har sai da na ma fara ɗan babbarin ta a baya ba ma sosai nake yi ba.
Na'am.
To kiraye-kirayen masoyan ne da suka in na je waje a ce ya aka ji shiru, na daina ne, in ce wan daina ba, na daina ne dai, suna bani ƙwarin gwiwa sosai.
a ce ka dawo ko
To kawai shikenan har Allah ya amsa addu'o'i dai da sauransu, kuma muka zo kuma muka dawo muka ci gaba da yi. Kawo kuwa ai sun bani ƙwarin gwiwa sosai, don haka ba zan taɓa manta da su ba a koda yaushe. Gaskiya ni duk inda masoyina ma yake na gansa ma ni jin daɗi nake a rayuwa.
Masauraro, muryar zamani da laifin kuke kasancewa da ita mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 88.5 zangon FM da ke nan unguwar Sharaɗa Kano, kuma a cikin shirin kaɗe-kaɗen Kannywood tare da ni Ibrahim Salisu Ayas ɗan Gombe. Da fatan muna jin daɗin kasancewa da shirin, kuma a halin yanzu za mu tafi ga waƙa ta farko a cikin waƙoƙin Y Adam wadda ya bamu domin mu yi mabuɗin kunne. Da fatan za a dakace mu, ko in ce za a yi sauraro lafiya, idan mun dawo za mu ɗora.
Masoyana ku zan godewa ga waƙar kunan kuma. Ku fito masoyana ku zan godewa ga Ku zan so nishaɗin ku a kullum masoyana. Rana in ta bullo, haske ya kan kullo, ba wanda zai kullo ku duba masoyana. A komai na sanya ku, waƙa nake dan ku, domin ina son ku dukkanin masoyana. Ku kun ka nuna ni, kuma ba ku raina ni, ya zan na manta ni na gode masoyana. Ku fito masoyana, ku zan godewa ga waƙar kunan kuma. Ku fito masoyana, ku zan godewa ga waƙar kunan kuma. Ku fito masoyana, ku zan godewa ga waƙar
Eh mana. To barkanmu da dawowa masu sauraro. To Adam, ai kawai sai ka ce kamata yayi da na ce maka ka gabatar da kanka. Kawai kamata yayi ka ce wa masu sauraro ni ne Waye Adam ɗin nan da kuka daɗe kuna jira.
Ai ba saje
kenan. Kuma yasa na faɗa haka ba, ni ka san ina jin wannan waƙar sai na tuna da jingil ɗinka da muke ta saurara kowane shiri. Suna na Waya Adam, ku kasance da ni cikin shirin kaɗe-kaɗen Kannywood da ai zai gabatarwa. To kaga ai kamata yayi tun farkon gabatar da kanka ka gaya wa masu sauraro haka, kuma sai kai shiru, ni ma kuma gaba ɗaya na shafa, amma ina sauraron waƙa kuma kawai sai abin sai ya dawo min.
Haka ne.
Tuna.
Haka ne.
Amma ya zaka yi masu sauraro haka? Ya haka ne?
Ai ba wai wani abu ba ne hakan, ba saje ce kawai aka ɗan yi musu. To kaga daga ƙarshe ai sai suka fahimta, kaga kuma an fahimtar da su.
Su ne waɗanda suka faɗa ma sun fahimta?
A sun fahimta.
To Waya Adam, kawai dai ni dai abin da zan gane anan, ko in ce kawai dai kayi irin shigar, ya sunan abin da ake cewa ne, kayi wata irin shiga da ake kira da shigar sunkuru.
Ba shigar sunkuru ba ne wannan.
To wadda tafi shigar sunkuru kenan kai wa masu sauraro.
A'a ba ai.
To yanzu bari ma wani misali.
Sai ka faɗa.
To baka tunanin masu sauraro wasu iya satin nan sati 3 ne ko 2 ne suna nan suna tarawa, kullun jira suke, kullun jira suke, kuma farko kawai dai sai suka ji Abubakar Rijiyar Lemo da sunan ɗaya unguwar da ka faɗa na manta. Misali, to kawai baka tunanin za su fice su tunanin ba kai bane? To amma da a ce ka faɗa tun farko fa, ko hakan kana tunanin baya faruwa irin haka?
Hakan ma tana kasancewa dama, amma abin duba ai tun daga gabatarwar da na yi wa kaina tun a farko, ita za ka duba na ce ni sunana Abubakar To ai daman jingil ɗin ma abin da yake faɗa To ai abin da za ka duba ka gani sai riga sun sani daga sanarwar Ai muryan ma za su domin a waƙar ma ai ka ji na ce in kun ji muryata kun fara gane ta, to sun gane.
Y Adam. faɗa. wanda dai sani ɗin ya sani. To gaskiya ne. To mu ma a daidai nan inda muka gane kuma muke so ka ganar da mu da masu sauraro, shin waƙoƙinka sun kai nawa a wannan masana'anta? Kun ce daga sanda ka zo kawo yanzu kayi waƙa ta kai kaman guda nawa? Kuma sannan baya ba'a da haka, shin a wannan masana'anta iya waƙa ka ɗauka kake ko kana ɗan haɗawa da abin da ya shafi recording ko zuwa kiɗa da dai sauransu, kamar su miss down, kamar editing na gyaran murya kenan, idan an ɗora a tace, a cire iska, a gyara, a tankaɗe, a rairaye, a turo masu sauraro su saurare ta cikin jin daɗi da nishaɗi da kuma lumana?
Gaskiya ne. To ni gaskiya dai abin da nake yi a wannan masana'antar ita ce waƙa. Waƙa kuma ita nake yi, bana miss down, bana editing, bana tankaɗe da rairaya.
Kana dai ɓangare.
Yauwa, shine.
To shine mai kenan. To ya magana adadi na waƙoƙi?
To waƙoƙi na dai aƙalla ba a ƙasar ba za su kai kamar guda 50.
Eh, guda 50.
Shine dai a kiyasin da na yi, tunda dai ka san ita waƙa abin ne da yawa, ba za ka ce za ka iya riƙe su duka gaba Ka yi zaman lissafi.
Ta yiwu ma sun fi haka.
To wai Adam, wace ce waƙar ka ta farko da ka fara waƙa, ya sunan waƙar da ka fara yi?
Eh, waƙar da na fara yi ita ce Dokin Zuciya, ita ce na fara rubuta kuma na rera ta.
Ya kamata mu san me Dokin Zuciya ke nufi kuma da waƙar ma me ma ta ƙunsa a cikin ta ne.
To waƙar Dokin Zuciya abin da ta ƙunsa shine rashin haƙuri da kuma sai mutum ya zo sai ka yi ladama a cikin abu.
Aikin da na sani
To kuma shi Dokin Zuciya abin da ake nufi da shi, shi ma dai duk kusan amsa guda ɗaya ce.
Duk abin ɗaya ne.
Mutum ya hau fushi kawai ba tare da ya yi tunani akan abu ba, kawai sai ya hau fushi, to shi ake nufi da Dokin Zuciya.
To har kawo yanzu dai wai Adam baka fahimtar da masu sauraro abin da wannan waƙar ta dosa ko in ce take nufi ba, don ko ni yanzu idan ka tambaye ni waƙar soyayya ce ko ta faɗakarwa ba lalle ne in yi saurin bambancewa ba. To hakan ni kuma nake so mu je ga kan gaba kafin mu tafi mu sake sauraron wata waƙar taka guda ɗaya.
Gaskiya ne, babu damuwa, yanzu za a fahimtar da kai yadda za ka fahimta sosai da sauran masu sauraro su masu fahimta.
Ya kamata.
Waƙar Dokin Zuciya dai na ɗauko ta labari ne akan soyayya. Kuma shine na guje ta da sauransu dai, kuma sai zuwa yanayi dai ya dawo, kuma dai na dawo gunta kuma to shine Ta bani fuska ba, take ta faman nima wujijjiga ni kamar yadda na wujijjiga ta a farko.
To kaga kaga gari Sai kayo kome. Ayya. To fa.
Kawai daga ɗan abin da bai taka kara ya karya ba na yi fushi na guje ta. To ka ji dalilin da ya sa na yi wannan waƙa ta Dokin Zuciya.
Mai sauraro, Muryar Zamani kuke kasancewa da ita, Dala ta kai Dala, kun ce tasha 'yar yayi mana, tare da kuma Ibrahim Salisu AS dan Gombe a cikin shirin kaɗe-kaɗen Kannywood, wanda na karɓi bakuncin Abubakar Rijiyar Lemo wato AY Adam, inda muka tattauna akan waƙarsa ta farko Bugun Zuciya. To amma sakamakon ba waƙar, za mu tafi ga waƙarsa ta gaba wadda za mu saurara, idan mun dawo za mu ɗora. Eh mana.
Babban al'amari, suna yau katari, nai maka albashiri, har abada ba za mu yi rabewa ba. Bani na baki su da daɗi, karki bar ni, ni ke na gano a zuciyata, karki ya
Ba ni na baka so da daɗi, kar ka bar ni, ni kai na sako a zuciyata, kar ka ya da ni.
Soyayya ruwan zuma ce, na da an kace wasu su ce ruwan guba ce. Da na san kar na zauce, a kan kina na ci sanki ya samu na kamance. Mai kyawo a barkwatance, ba ta biyin kini ba na ce, kamar ki ban samu ke na gano a zuciyata, karki ya da ni.
Eh, sannu gwani na jarumi na, kai ɗaya ne na sa a raina, ka shiga zuciya ka zauna, zan so ka zamo mai gidana, alkawarin kana a raina, kar ka guje ni so da kuna, kamar ka ban samu ka shiga zuciya ka zauna, kar ka ya da ni.
Ni na baki so da daɗi, karki bar ni.
Kai na sako a zuciyata, kar ka ya da ni.
Salam masoya na maza da mata, kuna tare da AG Idris, kun nishaɗantu da wannan.
Soyayya, mabuɗin ƙaunayya, ana shirya, adam ne tarayya da ne da ke.
Soyayya, mabuɗin ƙaunayya, Na shirya, idan mai tarayya da ni da kai.
Ƙwarayya tsarayya.
Da kuma ƙara danƙon soyayya tsakanin Fulani da Hausawa.
Hausa Fulani kan batun aure an zama ɗaya, kin ga da ma na iya fillancin sarauniya, da jardumar duban kin ji ɗaya.
Wannan ai ba
Haka ban da abin cewa gare ku sai fatan alkhairi, ku huta lafiya.
So makaho bai gani indai ka kamo, kai ki bar ni, in ki ka bar ni ina zan sa kaina ni.
So makaho bai gani inda ka kamo, kar ka bar ni, in ka bar ni ina zan sa kaina.
So mu zauna zuciya ta san sukuni, ba kamar ki a zuciyata babu rauni, da ke nake yi ke kaɗai na samu auni, kai ki bar ni zan zamo a cikin tunani. Taho gare ni sahiba na baki kaina ni dai.
Gani na zo, juyo gare da farin masoyi. In na barka zan zamo a cikin bala'i. Zo madubi haskake ni farin masoyi. Ko samari kai nake dubi na yayi. In ka bar ni zan yi kuka har da hawaye ni dai. Kar ka bar ni, in ka bar ni ina zan sa kaina. Kar ka bar ni, in ka bar ni ina zan sa kaina.
So magana taho gare ki na san sukuni, in na ganki sai sukuni har da shauki. Zan yi yaƙi a kan ni zan zam sadauki, ban kujera ta so na hau tamkar wani sarki. Bani sashi a zuciyarki na zo na zauna ni dai.
Wani haka yake so makaho da alama da yawa ya Adam ka kamu da yawa gaskiya wannan waƙoƙi na soyayya haka da ake ta gabatarwa, ko in ce ake ta rerawa, ake ta bugawa, gaskiya da alamu dai an tsunduma cikin kogin soyayya fa ba a cewa komai, abin sai wanda ya gani kan gaskiya.
Gaskiya ne.
Sai mu da muke gani.
A sosai kuna gani.
Wannan haka yake. Masu sauraro, da fatan ana jin daɗin kasancewa da shirin namu na yau, kaɗe-kaɗen Kannywood, kuma ana samun nishaɗi kamar yadda ya kamata, ko in ce kamar yadda ake ce mana ana yi muna jin daɗi. To da fatan ana yi muna yi ɗin kuma ana jin daɗin mu ma, kuma ana turo mana da saƙonnin fatan alkhairin, mu ma muna jin daɗi.
A sosai.
To waye Adam, shin tambaya ta kusan ta ƙarshe wadda zan karkare da ita.
Sosai. To ina jin ka.
Kana da mai gida a wannan masana'anta, kuma waye mai gidanka?
Gaskiya ne, ina da mai gida.
Ya kamata mu sani da mu da masu sauraro.
Yawwa, mai gidana shine Nazifi M Sheka, tunda duk ma firar da zan yi zan fito in ce mai gidana shine Nazifi M Sheka.
To ka ce ma dai.
Wannan shine mai gidana gaskiya.
To ai kai tare kake to ma da mai gidan naka kenan, amma mai gidanka ne muka mai da shi can baya ko ma gefe ya zauna kamar wani me za a ce ne 'yan sheka.
To ai ya tsaya ne ya ga aikin yaran nasu yanda suke tafiyar da shi.
To magana gaskiya 'yan sheka sai ka matso kusa da bututun magana, ka daina koma baya kana rabewa kana mana fuska, ashe kai yaron kama kara koki. To masu sauraro dai wannan mai gida nashi kuma inda muka yi sa'a ko in ce Ubangiji ya sahale mana, to fa suna tare. Suna tare da wannan mai gida nashi, saboda haka 'yan sheka, ka matso kusa da bututun magana ka sanar da masu sauraro wannan babban yaro naka wace irin ɗawainiya ka ɗauka wajen renansa haka har ya taso ya zama haka yake waɗannan waƙoƙi, kai ku a matsayinka na mai gidansa.
Gaskiya ne. Muna tare.
Gaskiya ne.
A matso, a matso M Sheka.
Da farko dai sunana M Sheka wanda aka fi sani kenan.
Yau, na'am, to muna tare da kai.
Yawwa. Abubakar Y Adam Rijiyar Lemo a gaskiya yaro na ne.
Babban yaron ka ko ƙarami?
Ina jin daɗin tarayya da shi saboda yana da haƙuri kuma yana da biyayya. Duk abin da aka ce yayi yana yi. Yawa, sakamakon haka idan aka ce yaro da mai gida kuma yaro yana faranta wa mai gida, to duk abin da yaro yake so a harkarsa to insha Allahu zai samu. Saboda an ce na farko idan kana son ka yi harka kenan ko business ne ko wani abu dai kaman ko harkar nan tamu ta ma waƙa. Yau da farko an ce dai za ka bi iyayenka, idan suka ce ka yi ka yi, idan suka ce ka bari ka bari. Na farko ka ajiye wannan a gefe, to sannan wanda ka zo koyan aiki gurinsa, shi ma dole dole yanda ya ce ka yi haka za ka, yanda ya ce ka bari To a gaskiya mu kanmu mun samu farantawa daga gurin iyayen gidanmu, kuma mun samu kula kuma mun yi musu biyayya yanda shi yasa Allah Ubangiji mu ma ya kawo mu matakin da ya sa har muka Kasance mu ma mun samu yara a hannunmu da dama.
wajen shi dan ya koya ma haka za ka ɗauka. Gaskiya. kun samu haɗin kai da daidaito shi yasa kuka ɗora dama ya sahale, na gane. Gaskiya ne Malam M Sheka.
Yawwa, alhamdulillah. To ni dai shawarar da nake so in bawa sauran mawaka da mutanenmu, duk wanda kaga ya zamo wani to yana da ubangida.
masu Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ba shi da ubangida aka ce me?
To ni dai amsar da zan iya bayarwa ya kamata a bincike shi. Saura kuma masu sauraro na san akwai Hausawa a tare da mu sosai, su za su fassara mana wanda aka ce ba shi da ubangida me aka ce din ko kuma me za a ce din. To waye Adam, ka ji irin yabo da mai gidanka ya maka. Daga ƙarshe kenan sai in ce idan ana neman ka a ina za a same ka, kuma adireshi ko nambar waya dai da dai sauransu. Duba da yanayin lokaci akwai sakonnin masu sauraro da suke turo mana. Sai mu ce mai gida M Sheka mai gidan waye Adam, sai mu ce to muna maka fatan alkhairi, kuma kai ma muna godiya da bisa gudunmawar da ka bayar, ko ba akan yaron ka ba wasu masu tasowa su ma za su ji daɗin wannan bayani da kai na biyayya da yaron ka yake maka, kuma kuma kun yi aka yi muku, ya gashi yanzu kuma kun zo kuna ɗorawa. Waya Adam, idan ana neman ka a ina za a same ka, adireshi ko nambar waya?
To za na farko dai za a iya samu na akan nambar waya kamar haka: 08149129596.
To sai ka ba su da ɗaya yaren, ai ka san dole akwai.
To bara saboda wanda suke jin turanci ko?
Eh mana.
081 49 12 95 96. Ko adireshi na kuma za ka iya samu na a nan Rijiyar Lemo, titin Jajira Koren Bene.
Na'am.
Yawwa, a nan za ka same ni, kuma mai buƙatar waƙoƙina zai iya samun sa a nan YouTube channel ɗina mai suna AY Adam TV.
To wannan haka yake AY Adam, da kai da abokanan tafiyar ka, musamman ma mai gidanka M Sheka da kuma ɗaya abokin rakiyar taka wanda ka zayyana min sunansa wato Tsalha, Da fatan za ku koma gida lafiya, kuma daga nan za mu je mu karkare da waƙarka ta ƙarshe, wanda daga nan ne za mu tafi ga sakonnin masu sauraro. To ina fatan za ku tafi hanya kuna a cikin hanyar ku ta tafiya, za ku tafi kuna cewa eh mana.
Zuciya gaba ɗaya na baki, alƙawar riƙe mini karki zubar, so nake nake dukkanin rinsi, ni wajen ki ba zan raba ba.
Zuciya gaba ɗaya na baka, alƙawar riƙe mini kar ka zubar, so da kai nake dukkanin rantsi, ni wani gaba zan raba ba.
Zuciya da ke take, ba nugun da zan fake, alƙawar ni na riƙe, ni a so da ke nake, karke bani so ban saba ba.
Oh, zuciya na bar maka, sirri zan sakar maka, hidima ni zama maka, kai na na bar maka, ka riƙe ni so kai na yi duba.
So soyayya, eh soyayya, a a a soyayya. Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya. Na baki rai da zuciya ta malama, wallahi san kiyaye nisa.
Kai kai kai, lallai fa ka tare a gado da kankacin da zaka shirya so da ƙauna da malama.
Idan kuna biyo ni yan uwa na, malama akan ta ne nake batuna. Ina ta kai kusanta nisa malama, na zo ta bani so da ƙauna. Kamar ta ni ba ban gani ba malama, ƙaunar ki ta tafi da niya.
A'a, na ce ku yi waje da shi, ku kai shi ku gama da shi, lallai ku tsoratar da shi. Idan ya sake farka soyayya tsanani, ku ba shi dukkanin azaba ya yi zama.
Ya baki rai da zuciya ta malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya.
Ba za na ɗauki wanga wargi ba don ka ji da ɗalibi da malama sai. Idan ka sake farta wannan shashanci, muna da kuskuren da burtai. Gare shi za na kai ka ƙara tun da na ga kayo kama da gyartai. In ban da ɗalibi da rashin kunya, waye zai so da malama sai?
Ba zan iya fushi da ke ba, shigar ki wanga korafi ba, so nake a ce mu dan fahimci juna malama.
Lallai fa ka tare a gado da kankacin da zaka shirya so da ƙauna da malama.
Batun da zaki dan fahimta malama, ganin kina rikirkita ne. Duk sanda zaki ba da lesin ji nake kamar ana ta tunzura ne. To ta inda za mu yi wa bukar hanci a yau kaɗai ki ɗan kula ne.
Kai na ce ku kai shi can ban ɗaki.
Kai ya haka malama ta?
Ya ne yaro?
Na ce wallahi ban yin birki. Ko za ki sa abin daurin hohun goro ban barin soyayya malama. Ni sai malama, wallahi san ki yayi nisa a zuciya. Wannan zubin batu da kike mun malama ta zai sani in yi kuka. Ko da yake kin ji tausayi na, gashi na ga har kina taya ni kuka. Da za ki tsaye da hawaye na, dan Allah su yi ta har ki daina kuka.
A'a, na ce ku miƙon ɗan iska, kuma da bulalar doka. Saboda dukkanin alama yaron ga mugun nufin sa ya kai. A yanzu ba na bashi kashi sai ya gane mai ake nufi da soyayyar malama.
Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san ki yayi nisa a zuciya. Ke ce bugu na zuciya na, in kin tsane ni yaya zan yi ne da raina. Eh, ki duba da yawa na mata, ke kaɗai nake gani na bawa ƙauna.
Kai na ce da kai ina ruwana, Ka sake wata magana gabana.
Wayo, ba za ki sa aka yi na rana, sannan na kama kunnuwana. Ni komai wuya da zaki bani ya san ki bai fita, ki lura malamata.
Kai ka yayyafa wa zuciyar ka ruwan sanyi, na fi ka da rashin kunya da rigima.
Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san ki yayi nisa a zuciya.
Dan ka ji malaman ka su ma shakka suke su zo kula ni ba da wai ba. In ba da ma baka da tarbiyya, idan ka lura ba miyo kala da juna ba. Amma bisa dukan alamomi na ga baka san aya tana da zaki ba. Ni dai ba za na daina kuka ba idan ba a saka ka suma ba.
Na ce hakan ba zan ji haushi ba malama, akan ki ne ba zan nadama ba. Allah ya kai mu gobe sai na zo, za ki gata yanda za mu kaya soyayya malama. Malama. Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san ki yayi nisa.
Wani ce salam IS, fatan alkhairi a gare ka, gaskiya shirin nan yana ba mu citta e mana. Sako daga ɗan Liti mai Adamawa Shinkafi, ƙaramar hukumar Kura. To ɗan Liti, muna godiya. To anan saƙon fatan alkhairi ga Abdullahi BBY, kana kasancewa da mu a koyaushe. To BBY, muna maka fatan alkhairi, kuma kai ma da fatan ka ce e mana. Wani ya ce Assalam IS, barka da wannan lokaci, ana yi muna jin daɗi. Sako daga Aisha Sadiku Magaji Wudil, kuma daga ƙarshe ta ce e mana. To kima Aisha za mu iya cewa da ke e mana. To na ma ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka, saƙon gaisuwa ta ga mahaifiyata Zuwairiya da mahaifina Zailani ɗan Zabuwa, daga Mukutar angon Halimatu ɗan Zabuwa. To Mukutar, Assalamu Oga IS, barka da safiya, fatan alkhairi a gare ka e mana, a gaida min anti Asma'u Sadiq, kuma na ce e mana, ka tashi lafiya. Saƙo e mana, saƙo daga ‘'yar mutan Samegu, wato Aisha Sa'id Awaisu. To Aisha Sa'id Awaisu, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ina fatan Hajiya Asma'u Sadiq Baby na yi saji saƙonki na fatan alkhairi daga duk ma inda take, ta ce e mana. Barka da aiki superstar na mawaƙa, Allah ya ƙara ɗaukaka e mana, from Jidda Sheka daɗin kowa. To Jidda Sheka daɗin kowa, zan iya mayar miki da martanin e mana ɗin dai, amma kuma superstar ɗin dai ki ɗan gyara kalamanki kaɗan. IS ne dai wannan, kuma ɗalibi na malama insha Allah, amma superstar ɗin nan fa manyan mawaƙa ne, na daɗe ina faɗa kuma na san ke ma kina ji. Eh mana, eh mana. Fatan alkhairi a gare ku IS, baya Abdulmajid Rabi'u Madaki na Sidi daga Na'ibawa. To Madaki, kai ma eh mana ɗin. Wani ya ce Ogayas, a sa min waƙar Nadiya don jin daɗin Shamawilu Husaini Wudil da Ale Musa Wudil Lungun Mai Rumfa Family, daga Maryam Baita Wudil Mai Rumfa. To Maryam Baita, akwai amana tsakaninmu da ke ba shakka. Bari mu dubo wannan waƙa ta Nadiya, idan tana kusa sai mu ɗora da saƙonnin kamar yadda.
Nadiya, Nadiya, Nadiya.
Yani mai suna.
Nadiya, kina cikin tunanina, daga sai wata bambari a ce ta kula ni kin ji.
Salam, ina muku fatan alkhairi, saƙon ya zo ne daga Hafsat Musa Ungogo. To Hafsat, ko baki ce mana eh mana ba, mu za mu ce za mu iya cewa da ke eh mana. Salam IS, ya aiki, Allah ya ƙara basira, saƙo daga Hashim mai shago Shinkafi Kura. Salam IS, ina ma fatan alkhairi, ina ma baƙo barka da zuwa, saƙo daga Aisha Suleiman Kasuwa Faki. To Aisha Suleiman, muna godiya.
Kayo kala da ni da na duba, ƙauna da ni da kai akwai riba.
Salam, eh mana, eh mana, ana yi muna jin daɗi Oga IS da nishaɗi sinki-sinki, Allah ya ƙara ɗaukaka Dala FM da ma'aikatanta. Saƙo da ga Sagir M Awaisu na Hauwa ‘'yar Fulanin Gombe, kamar da yadda ka rubuta ka sa e e e mana, to kai ma e e e e mana. To zan karkare da saƙon Bili M Gama inda ya ce da fatan za ku koma gida lafiya. Kuma ni ma na ci yau dai ni ma na ce eh mana. To Bili M Gama, muna godiya kuma.
Na fito ke nake so ki bi da sha wuya sanda dukin kamar ni har so nake yi a cikin kira ni daɗi da wuya ya zamo kin riƙe ni.
To inda ba su ji saƙonnin nasu ba, mun gani, muna matuƙar godiya kuma muna alfahari hakan, kuma da fatan za a ci gaba da turo mana saƙonnin ba a makara ba. Kuma nambar wayar ita ce kamar haka: 08039685830, 08039685830, ko a yau sacin ɗinmu ta Facebook Dala FM Kano 88.5. Idan aka kamo mu sai a aje mana saƙon, wani makon mun dawo za mu karanta. Aka zalika a madadin mai gaya mai aiki Alhaji Ahmad Garzali Yakubu Bracket Baba Gaza, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, sai kuma Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, wato lakabin Mama, wadda nake ci gaba da faɗa muku ita ma fa yanzu ta shigo sahun masu cewa eh mana. Ni Ibrahim Salisu Ayez da na shirya na gabatar da wannan shiri da kafatanin ma'aikatan Dala da ke ɗawainiya wajen sada mu da ku muke cewa da alkhairi, sai wani makon idan Allah ya kai mu.